Amanar so, amanar so, amanar so.
Yaya, ka ce ka samu wata za ka aura kenan.
Na sama.
To, wannan wace 'yar sa'a ce?
Amma fa duk duniya banda Allah. Ki ba da san zancen nan sai Umma kawai. Amma yanda na gane komai ya zama daidai. Ɗan uwana ne kamata ya sani. Har wadda zan aura bata san haka ba sai kai zaka sani yanzu. Idan na je yanzu Allah ya taimake ni komai kan kama. Zulaiha aka ganta, to ita zan aura.
Amanar so akan damƙa ga wanda rai ya laminta, rayuwa danginta.
Allah sanya alheri.
Dariya daban haushi. Amanar so, amanar so, amanar so, amanar so.
Yi min da yaren da zan gane baiwar Allah.
Kuna goyon bayan ta ba?
Wallahi ba zan da kuma.
Abin da ya bani mamaki.
Na san tafi ɗaya.
Ta wuce a danganta ta da aikin sakatare.
Wata aikashin siya ne da su.
Ka yarinyar nan na baka ita halak malak.
Yanzu kina nufin ya tafi da ita kenan?
To wa ya sani ma?
Kada kai sanya a shaka basilla.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Alhamdulillah.
Ai.
Mun gode Allah.
Na gode fa last time da na taho da kaya ka taya ni.
Gaskiya ne, ba komai.
Na gode, Allah ya saka.
Amin ya Allah.
Na gode sosai.
Na gode.
Allah ya saka da.
Amin ya Allah.
Na ga ka fito daga nan. Alhaji Ali nake nema.
Biki san shi bane?
Wallahi ban san shi ba. Last time na zo neman shi aka ce min ya fita, na yi a ban numban wayansa aka ce a'a na je na dawo, to shi da na dawo yanzu an gan shi.
To yau da yana nan gaskiya.
To dan Allah ko za ka iya taimaka kai mishi magana, ina son ganin shi.
Ba da bismillah.
Na gode.
Ta yi haka ta faru?
Ai na gaya maka. Lokacin da nake gaya muku cewa ba ni da wani gata, sai kuka yi a'a. To ga irin ta virus. Ina gatan nawa. Daman Zulaiha ce ta ɗaya. Ita kaɗai ce ta shiga raina. Ita ce ta sa ta zama sanadin shari'ata. Ta ma gashi yanzu zai raba ni da ita.
To kai ya ka tabbatar da hakan?
Ya tabbatar min cewa ita yake so kuma ita yake muradin aure. Zai raba ni da ita virus. Ba ni sigari.
Kamar ya in baka sigari? Kamar ya in baka sigari abokina? Kai da ka fita sanadiyan wannan yarinyar Zulaiha kuma sannan ka ƙara dawowa, to ni ma nan so nake na daina, ba ma kai ba da ka fita.
Virus. Wannan a baya ne, amma a yanzu tun da na rasa Zulaiha zan dawo ruwan tsindin. Abin da ban taɓa sha ba ma sai na sha. Don haka ka bani sigari. Ka bani sigari.
Abokina, bari na gaya maka. Idan har wannan yarinyar Zulaiha za ta zama ita ce sanar shiryarka, ba zan taɓa yadda ba ka fita kuma ka dawo cikin harkar nan. Mu ma da muke fata muke Allah ya sa mu daina.
Babu yanda zan yi virus. Inda ya ile ki a gurina, zan iya kokuwa gurin kwatar Zulaiha a nansa ba.
Saboda me? Duk abin da ya mun a rayuwa ba zan taɓa mantawa da shi ba. Ya ɗauki ɗawainiyata, baya son ɓacin raina. Duk abin da nake so shi yake so, ko baya son wannan abu. Daɗin daɗawa kuma yanzu ni Zaidu na riga da na gane cewa waye ne a cikin gidan nan. Kaga ba yanda zan yi.
Kaga wannan matsalar ku ce ta gefe ta cikin gida, amma wannan matsalar ka ce kuma ta soyayyarka. Don haka idan ka haƙura da Zulaiha, ni ba zan haƙura ba a matsayina na abokinka. Saboda na ga tasirin zamanka da ita. Tun daga shin ta saka ka daina shaye-shaye.
To ta yaya? Ta yaya? Zulaiha na rasa ta. Kai ma ka san na rasa ta.
To bari in gaya maka, idan kai ka haƙura, ni ba zan haƙura ba. Dole in ƙwato maka 'yancinka.
Jibo, Jibo.
Jaru?
Jibo, ina kwana?
Lafiya lau.
Ya aiki?
Alhamdulillah. Za a je ɗiban ruwan ko? Jaru, na gaya miki. Ki riƙa bari na ina zuwa ina ɗebo miki ruwan nan domin ba na so kina wahala.
Ta yaya za a yi in barka kana ɗebo min ruwa bayan kai ne gaba da ni, kuma ni ya kamata na maka duk abun da kake so? Idan ka saba da ɗebo min ruwa, to yanzu idan ka tafi birni, yaya zan yi?
Jaru, wa ya gaya miki zan je birni?
To, zancen duniya ai baya ɓuya. Duk da dai na san ka riƙe alkawarin amanar so da ke tsakaninmu, na san ba za ka bar ni ba. Amma dai na ji daga majiya mai ƙarfi za ka tafi birni.
Gaskiya ne Jaru, zan je birni, amma ba yanzu ba. Kuma ko zan tafi babu yadda za a yi na tafi ba tare da na sanar da ke ba. Jaru, abu biyu ne zai kai ni birni. Na farko dai zan je birni ne domin tabbatuwar aikina wanda nake nema a birni, wanda shi ne zai bani damar da zan aure ki. Na biyu kuma Jaru, na gaji da yadda ake damuna da maganar Zulaihat, Laure da Ilu, kuma gashi duk gida ɗaya suke zuwa.
To me dalilin da yasa ake damunka?
To, ni ma dai ban sani ba, amma duk garin nan dai kowa in ya tashi ni yake tambaya, duk da cewa ban san komai a kai ba. To don haka nake so idan na je Kano in je gidan in gansu gabaki ɗayansu, in shaida musu cewar kowa ya bar gida, to fa gida ya bar shi.
Gaskiya Jibo, ni bana so ka tafi birni. Don ni fa na fara zargin mutumin nan ɗan yankan kai ne. Kana ga Zulaiha da ta tafi bata dawo ba, kuma duk wanda ya tafi baya dawowa. Ita ma an ce ta ɓata. Laure ma ina ga za a zo a ce ta ɓata. To kafin a ce ma Ilu ya ɓata.
Kawo kayan, mu tafi.
Amanar so akan damka ga wanda rai ya laminta, rayuwa danginta, dariya daban haushi. Amanar so, amanar.
A gaskiya ka burge ni sosai. Kana da kirki. Saboda a zamanin nan zai wuya a samu mutum mai irin halinka. Duba last time da na zo, ina tahowa da kaya ka karɓe ni. Abin wallahi sai ya burge ni sosai.
Wannan ba na abu ba ne, kar ki samu damuwa. A taimako ne kowa ya samu dama zai iya yi. Dan na ganki da kaya na ɗauka ba yana nufin wani abu daban ba. Ke ma na san idan kika ga wani za ki iya taimakon sa.
Haka ne.
Kuma duk lokacin da ka taimaki wani kai ma Allah zai taimake ka. Wannan ba damuwa ba ne insha Allah. A taƙaice dai me yake tafe da ke?
To, a taƙaice dai abin da yake tafe da ni, ni business woman ne. Ina kasuwanci, to sai na ji labarin kamfaninka investment. So shi ne na deciding akan cewa in zo in same ka. Yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa ma last time na zo har ka taya ni da kaya. To da na zo kuma sai aka nuna mun baya da a sai kai ɗin ne. To shi ne dalilin zuwa na yanzu. Ina so in sa hannun jari a kamfaninka.
Ka san yanzu rayuwar yanzu amana ta yi karanci. Saboda a baya na dan gwaggwada business ɗin nan da wasu mutanen, amma ban yi dace ba. To shi yasa da na ji labarin kamfanin ka na zo.
To ba matsala. Wannan ba laifi ba ne. Wannan investment company ne, ARA Investment da sauran abubuwa za ki ga a duka saman nan akwai ɓangarori kala-kala. Muna da gurin ɗinki, har da gurin aski, gurin sayar da turaruka da sauransu. Muna da ɓangarori daban-daban da muke gudanar da ayyuka. Saboda haka yanzu ina da wani uzuri babba wanda insha Allahu idan na gudanar da shi zan dawo in fi samun natsuwa. Sai ki dawo ki ga ina kike son ki zuba hannun jari kuma share nawa za ki iya sakawa. Domin hakan daidai ne saboda kasuwanci mutum ɗaya riƙe shi akwai matsala a ciki, ba a cika samun abin da ake nema ba. Amma in Allah ya taimaka kika zo kika shiga, Allah ya sa kina da nasibi, za a kai gaci bi'iznillahi. Kuma kamar yadda kika faɗa, amana tana wahala. To ni ma yanzu amana ce na ɗauka nake ƙoƙarin na ga na sauke nauyin da na ɗauka wa kaina. Shine uzurin da yake gabana a yanzu insha Allahu. Wanda zarar na gudanar da shi, in Allah ya yarda komai zai dawo ya tafi daidai yadda ake tunaninsa.
To, amma in ba za ka damu ba, ina so in yi magana da kai.
Maganar da za mu yi tana da alaƙa da business ɗin da za mu yi da ke?
No, bai da wannan, bai da alaƙa da shi. Wannan personal issue ne. Da farko dai maganar business ya kawo ni, amma gaskiya wannan akwai abin da yake nake son gaya maka. Ina so in magana da kai akan sa.
To don Allah ki min uzuri. Kamar yadda na ambata miki ina cikin damuwa gaskiya. Ba zan ɓoye miki ba. Ina da damuwa sosai wanda idan ban kau da ita ba zai yi wahala na iya samun natsuwa har mu gudanar da wasu abubuwa. Shi kansa business ɗin ba zan iya gudanar da shi yadda ya dace ba. Kamar yadda kika yi maganar amana ɗazu, na gaya miki na ɗauki amana ne ni ma na wata baiwar Allah. Na kawo ta gidanmu kusan har na yanke shawara a raina cewar ma ita nake so zan aura. To kuma yanzu an neme ta an rasa. Wataƙila na gaya miki haka ne saboda wataƙila akwai gudunmawar da ke ma za ki iya bani tunda cigiya nake. Yanzu haka idan na bar nan kai tsaye gidansu zan tafi insha Allah. Don iyayenta ma ban iya gaya musu cewar ga halin da ake ciki ba. So wannan kawai shi ne. Idan Allah ya sa na ga Zulaiha to sannan zan dawo daidai, komai zai yi.
Zulaiha?
Eh, sunanta kenan. Kin san ta ne?
Ban san ta ba.
Amanar so akan damƙa ga wanda rai ya laminta, rayuwa danginta, dariya daban haushi. Amanar so, amanar so.
Yawwa, abin da ya sa na aje miki a nan, saboda kin ce kina jin kunya, kin gani sai ki ƙarasa da shi da kanki.
Gaskiya kana nuna min gata da yawa. Domin ni na fi kowa sa'an masoyi, duk 'yan matan garin nan na fi su sa'a. Sai sa ba na so ka tafi. Domin idan ka tafi ba zan ji daɗi ba. Ni tsoro na ma kar ka je a yanke maka kai.
Haba Jaru, dan Allah ki daina wannan magana. Wa ya ce miki ɗan yankan kai ne? Duk garin nan kowa ya san Alhaji Ali mutumin kirki ne. Domin babansa shi ya kawo mana ci gaba a wannan garin namu shekara da shekaru tun kafin a haife mu. Kuma gashi yanzu shi ma ɗan nasa ya ɗora daga inda ya tsaya.
Da kenan, in ban da kai, kowa ya yarda sana'ar mutumin nan kenan.
Lallai shiga garin nan yanzu ba zai yiwu ba.
Babar su Laure duk inda ta zauna maganar mutumin take faɗa, kuma yanzu kowa ya ɗauka. Ka ga yanzu duk mutanen garin nan kowa ya yi niyyar duk sanda ya shigo garin nan sai an masa ba daɗi.
Gwara in koma sai lokacin da al'amura suka saisaita.
Tabbas maganar ki akwai ƙanshin gaskiya a cikinta. Domin kuwa an ce min Zulaiha ta ɓata a can birni, kuma tunda ta ɓata ba a taɓa jin sanarwar an ganta ba ko da a gidan rediyo kuwa, sai dai ai ta jin waiwai. Kuma ga Laure, ita ma tunda ta tafi ba a ji ɗuriyarta ba.
Ga kuma Ilu, shi ma tun da ya tafi bulun buƙui. Kai, gaskiya to fa akwai matsala.
Matsala babba ma kuwa.
Ya Allah, ka bani ikon cin wannan jarabawar.
Dariya daban haushi. Amanar so.
Ka fi sarki a gurina. Ka fi duk wani mai mulki da muƙami a duniyata.
Ke ce ta farko, ke ce ta ƙarshe a cikin zuciyata.
Kar ka manta da ni.
Ina masoya, ga dama gare ku, katafaren kamfanin shirya fina-finan na ARA Movies na gabatar muku da sabon shirinsa mai dogon zango, wato series film Ina Son Matata. Wannan shine sunan shirin.
Me yasa kike bani haƙuri?
Kalmar haƙuri tana tattare da abubuwa ne da yawa. Ni dai na ce ka yi haƙuri.
Yana tsananin son matarsa, sanda ya sanya wa zuciyarsa ankon ƙauna da ta zabarin zuciyoyin masoyan guda biyu tsakaninsa da matarsa. Ita kuwa matar ta yi tarabta cafki tare da garkame zuciyarsa a cikin kurkukun soyayyarta. Ina Son Matata.
Matuƙar zan ci gaba da samun irin wannan soyayya, to ko mutuwa ce ta zo, za ta dakata ta saurari uzurina. Na gode Allah na da ya bani angona.
Ina Son Matata.
Menene tunƙahon kowace mace a duniyar nan?
Miji na gari.
Na samu.
Yana ina?
Gashi nan yana kallo na.
Sun yi wa juna alkawari ba za su taɓa rabuwa da juna ba, sai dai kawai mai rabawa ta raba tsakaninsu. Shin yaya rayuwar ɗayansu za ta kasance bayan babu ɗayan?
Babu abin da so ya sani sai kamshi buƙata ta in ji matata a kusa da ni.
Amma abin da tashin hankali, kullum kalmar kenan, ina son matata.
Ku ziyarci tashar Ali Daji Hausa TV, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa wadda za ta sanar da ku alama da zarar an ɗora shirin Ina Son Matata.
Labarinka ya cika gari, ko ina zancen ka ake lungu da sako, ka zama tamkar daren Lailatul Qadr ga ma'abota so da ƙauna, maza da mata. Ko ina son maganar ka ake, ko ina son ganin ka ake.
Allah dai ya sa tun daga gida kika hau a Daidaita Sahu har ya kawo ki nan wajen, kuma ina fatan babu wani ɗa namiji da ya kallon min fuskar ki. Kin yi kyau iya kyau, kin iya tafiya, kuma ga ki da idanuwa dara-dara masu ɗaukar hankali.
Tunda na zuba ido kuma sannan na kasa kunne a cikin unguwa ban ji motsin ki ba. Na san tabbas ba zan rasa ki a nan ba.
Subhanallah.
Dama na san haka zaki ci.
Duk sanda na waye gari ba tare da na yi tozali da ita ba, ranar ba zaman lafiya. Muryarta tana ɗaya daga cikin abin da yake sa ni sukuni. Wadda nake iya gani in samu jin daɗi fiye da ita. Hasali ba a taɓa yin macen da na ji ta kwanta min a rai sama da ita ba.
Ban taɓa tunanin girman soyayya ya fi girman duniya ba sai a wannan lokacin.
Akan me zan yi asarar murmushi na akan wanda bai dace da shi ba? Kowa ma zai iya furta kalmar su, amma ba kowa ne yake daraja. Da a ce iya tsara zancen baka zai sa ni amince da samari. Da baka haɗu da ni ba.
Malamin Ƙauna.
Wannan wani irin rashin hankali ne nan da akuyanci haka, wace ce ke da zaki zo kawai ki watsa min ruwa?
Ai yanzu kika fara ganin rashin hankali, muddin zaki ci gaba da shiga gonar da ba ta ki ba.
Abu biyu ne yake tafi da ni, Farida. Ka shedi ne ga tsohon saurayinki, kin san ko waye ne, kuma kin san zan iya aikata komai akan duk wani wanda ya rabe ki, ko dan waye a garin nan.
Ok, barazana kake mini?
Ko ɗaya, kawai dai in kunne ya ji, kin gane?
Ya sanya ni a damuwa, ya ruɗa min duniya. Duk abin da ya shafe ka, bana ganin sa a ganga. Ina guje maka shuka a gonar da ba za ka iya girbewa ba.
Kin san kowane ƙauna da irin nashi, akwai short time, akwai long time.
Na kuma lifetime ne, ƙarshe cewa za ka yi kana sona. Kuma na daɗe da samun wanda yake sona, malamin ƙauna.
Malamin Ƙauna.
What? To wallahi ba malamin ƙauna ba, ko malamin ruhi ne, idan har bai shiga taitayinsa ba, sai na kawo ƙarshensa a duniya.
Coming soon.